Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 14. Ai yanzu kawai raba hanya zami, direba zai dinga aje ta a bakin gate, mu kuma ya karasa da mu cikin school. Kun ga kenan ba mu haɗa hanya ba, kowa ya tafi, ko ba mu haɗa hanya ba, kowa tafiyarsa daban, sai idan muna buƙata abu mu kira ta, shi kenan. Anti Jamila ta yi saurin tsoma baki da faɗin, "Tabbas wannan shawarar ta yi, don gaskiya yau ɗaya ɗaya ni ma na gaji, saɓanin farko da komai muna zaune za mu sace mana kamar aike ko kuma wani abu." Mom ta sauke ajiyar zuciya da ba haka ta so ba, amma dan farin cikin yaran nata dole ta bi shawarar su, don haka ta ce, "Shikenan, na amince." Nan suka rungume ta suna murna. A daren ranar Mom ta sake samun Dad da maganar Amira. Dad ya amince da wuri, musamman da ta yi masa zaƙin baki, don cewa ta yi, Alhaji, tunda Alhaji Buba bai da hali, a barta ta yi karatun nata kafin Allah ya kawo mata mutumin kirki, sai a yi mata wonan kada ta sake kula samarin banza. Da wannan zantuttukan Daddy ya amince da zancen Momi. Ko da labarin ya isa gurin Amira, kasa ɓoye farin cikin ta tai saboda bata yi tsammanin komawarta da wuri haka ba. "Lalle Allah baya bacci," Mira ta furta hakan a ranta tare da yi wa Allah godiya bisa ni'imar da ya mata. Saratu na jera kula akan dining table Sagir ya faɗo falon. Lokacin babu kowa don Hajiya Aisha na sama. Dago kanta ta yi tana washe baki ta ce, "Yaron Alhaji, ashe kai ne tafe? To sannu da zuwa," ta faɗa kamar bakinta zai yage. Tsaki ya ja Sagir ɗin daidai lokacin Hajiya Aisha ta sauko daga sama. "Kai da waye kuma, Sagir?" Sagir hannayensa cikin aljihu rai ɓace ce, "Waccan tsohuwar mana, Momi, gaba ɗaya bata da zuciya, tamkar kare ya lashe ta." Hajiya Aisha ta ce, "Kai Sagir, ban hana ka irin abubuwan nan ba, ina laifin wanda ya damu da kai? Idan aka ɗauke mu iyayenka da 'yan uwanka, ban ga mai son ka kamar jininsa irin Saratu ba. Tun kana jaririn ka take matuƙar ƙaunar ka, ni na shaida hakan, kuma ba komai ya ja hakan ba, na san saboda mutunci da zaman tare ne. Haka zalika a wasu lokutan ana samun haɗuwar jini, kamar mahaifiyarka ce, ka girmama ta don kai ɗin sa'an ɗanta ne na fari." "Kai, kai, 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 haba, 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 Momi," Sagir ya furta hakan a jere yana jijjiga hannayensa cikin kamar an ishe shi da maganar nan. Ya ci gaba da faɗin, "Kullum kullum magana ɗaya, Momi, at least dai ko da za ki mini faɗan ki daina danganta ta a matsayin mahaifiyata. Ki kalle ta da kyau, Momi, yar aiki ce fa. Saboda Allah, da matsayina da komai kina manna mini ita? To ko gware muka faɗo duniya da ɗanta ƙarewar rana ɗaya aka haife mu, so what, so what? Sai aka ce ta haife ni? To be sincerely, Mommy, I hate irin maganganun nan da kike, especially idan kika manna mini wannan jemammiyar kika ce kamar mahaifiyata." And karau ya ji an ɗauke shi da wani irin gigitaccen mari, har wasu stars na yawo a fuskarsa. Daidai lokacin Saratu ta saki plate ɗin hannunta tana kama ƙirji. Hajiya Aisha ce mai wannan marar rai ɓace ta ce, "Ashe baka da mutunci, ban sani ba, Sagir. Irin tarbiyyar da na baka kenan? To wallahi tun wuri ka sani ba zan lamunci wannan shedancin naka ba. Ni ban koya maka wulaƙanta ɗan adam ba, don haka kada na ƙara jin kayi makamacin irin waɗannan munanan kalaman ga Saratu da ma koma wane ne. Understand?" Sagir da ya dafe kumatu ya girgiza kai bai ce komai ba. Momi ta ce, "Abeg, get out." Ta faɗi hakan cikin tsawa. Sagir ya maida hannunsa cikin aljihun wandonsa yana tafiya ransa a ɓace. Daidai zai fita ya bankowa Saratu harara yana jan tsaki. Ƙasa ƙasa Hajiya Aisha kam kan kujera ta koma ta kama kanta haɗi da yin shiru gaba ɗaya. Sagir yana neman dagula mata lissafi. Kullum addu'ar ta Allah ya shirya mata shi. A ɓangaren Saratu kuwa, ji ta kamar ruwa ya cinye ta lokacin da Sagir yake caccakarta da mugayen kalamai. Ji take kamar ta ce, "Sagir, ni ce uwarka," amma ba halin hakan, sai dai kurum ta tsaya sauraron sa hankalinta a mugun tashi. Ashe ɗan da ta haifa shine yake shike nuna mata tsana ƙarara. Wace irin rayuwa ce wannan? Wace irin rayuwa ce? Har sai yaushe za ta huce ta dangwali arzikin da take buri tun shekaru 30 na baya?
Lokacin da Hajiya Aishan ta ɗauki Sagir da mari, Saratu ta yi kamar ita aka mara, har cikin zuciyarta ta ji marin ya shi yasa yanzu haushin Hajiya Aishan ya mamaye halin da Sagir ɗin ya jefa ta ɗazu. Don jin son ɗanta Sagir take yi har cikin ranta. Ki yi haƙuri kin ji, ta ji murya Hajiya Aisha na katse mata tunaninta. Dan karkaro murmushin dole Saratu ta yi ta ce, ba komai ai Hajiya, yaro ne, wata rana aka ce yayi ba zai yi ba. Hajiya Aisha ta mata alama da hannu ta zo. Saratu ta matsa ta zauna ƙasan kafet. Hajiya Aisha ta ce, ban san me yasa Sagir yake miki irin abubuwan nan ba, duk da irin san da kike masa. Shi ya sanya kullum ba zan gaji da baki haƙuri ba, saboda kin san an ce uwa na son wanda yake son ɗanta. Shi yasa har kunya nake ji bisa kan abin da yake miki. Saratu a ranta ta ce, dan ki konawa ai dole ne gaugawa gyara komai don ɗana ya fahimci ni ce mahaifiyarsa. A fili kuwa cewa take, ayya, kar ki ji komai, ni duk abin da yaron nan yake bana jin komai, saboda na san yaron ta ce, wata rana zai daina, musamman da Allah ya kawo mu wani zamani da dole sai muna haƙuri da wasu halin na yaran namu. Hajiya Aisha ta dube ta da tausayi, irin wannan haƙurin na Saratu shi ke ƙara mata girmanta a idanunta. A nutse ta ce, shi yasa nake son na yi maganin sa ai. Yaron nan sam ya ki tsaida da mata, gashi kullum shekarunsa ƙara gaba suke yi. Dan washe baki Saratun ta ce, ki ce Hajiya za ku haɗa shi da 'yar manyan mutane kenan, dole kowa ya san da zaman ubanta saboda shigowa wannan ahalin da za ta yi. Hajiya Aisha ta ɗan yi murmushi ta ce, me yasa sai 'yar manyan mutane? Saratu tana so sa kai ta ce, kin san masu iya magana kan ce ƙwarya ta bi ƙwarya, to fa lalle babu mai karawa da wannan gidan sai wanda shi ma ya ji ya cika da abin tagomashin shi. Hajiya Aisha ta girgiza kai ta ce, ba burina kenan ba, na fi so ya sami yarinya mai natsuwa sai a aura masa, ko da ba su da hali, idan suna da hali na gari da mutunci ai shi kenan. Saratu ba haka ta so ba, amma a fili ta ce, kin yi gaskiya kam. Hajiya Aisha ta ci gaba da cewa, shi ya sanya nake son zumuncin mu da ke ci gaba, za mu biyo masa ta bayan fage sai dai ya ji an ɗaura aurensa da 'yar wajenki Sahabatu. Ƙanwar tasa? Saratu ta furta a gigice, hankalinta a matuƙar tashe. Zuba mata ido Hajiya Aisha ta yi, bata ce komai ba. Ganin haka yasa Saratu ta sha jinin jikinta, ashe fa subutar baki ta yi. Da sauri ta wayance da faɗin, ina nufin ai kanwar tasa, ai da to ai an yi mata miji ai. Ta ƙarasa maganar bakinta na rawa. Hajiya Aisha ta girgiza kai cikin fahimta ta ce, ai dama abin da nake son ƙarasawa kenan kika katse ni, dama so nake na ji ko ba a yi mata miji ba sai a haɗa su aure. Tashin hankali Saratu ta faɗa a ranta. A fili ta washe bakin dole ta dole faɗi take, a Hajiya, tuni ma aka yi mata miji wallahi kuwa. Eh, ai yanzu haka zancen da nake miki an kusa sa ranar tata. Saratu ta saki baki sai zuba take yi ba kai ba gindi. Hajiya Aisha ta ce, to Allah ya kai mu lokacin. Amin amin. Saratu ta furta tana goge zufar goshinta da ta feso mata lokaci guda saboda shiga rudani. Hajiya Aisha ta ce, to ko a unguwarku ko wanda kika san su na mutunci masu ƙaramin ƙarfi, ki taya ni nemo dan so nake yi na bashi mamaki, dan tun wuri nake bin sa ya fitar da mata ya ki, shi wai bai girma ba, shi ya sanya na yanke shawarar sai dai ya ga matar kawai. Ta ƙarasa maganar da murmushi. Wani kululun takaici ne ya makure a makoshin Saratu. A ran ta faɗi take, ka ji yar bakin ciki, dan nawa kike so ki maida baya bayan Allah ya ɗaga darajarsa? Billahi lazi ba za ta sabu ba haka kurum, zamani ya canza, auren jari ake yasin. Baki ce komai ba. Hajiya Aisha ta katse mata tunaninta. Saratu na yaƙen dole ta ce, gani ne Hajiya, kar mu yi wa yaron nan shigar sauri, tana iya yiwuwa ko yana da matar ba su gama daidaitawa ba ne ba, bare ma da matsayinki Hajiya, yar da za ta zama surukarku ai sai yar babban mutum kamar ku. Hajiya Aisha ta maida bayan ta cikin kujera ta ce, zan yi tunani akai, amma fa auren yar mai ƙaramin hali babu fashi, matuƙar bai canza halinsa ba. Saratu ta ce, sai haƙuri, haƙuri ake Hajiya. Ta furta tana ƙoƙarin tashi. Hajiya Aisha ta yi murmushi kawai, tana jin zafin yadda Sagir yake neman mai da rayuwarsa. A nan dai Saratu ta yi mata sallama ta bar falon cike da baƙin cikin abin da Hajiya Aisha ke shirin yi. Da sauri suka fito daga harabar hospital ɗin cikin mota. Sadiq yana kallon Dr. Umar ya ce, kamar fa mun makara. Dr. Umar ya ja tsaki ya ce, I don't know why suka ce sai ni zan yi bayan ni ma akwai aiki a gabana. Sadiq ya ce, ai ba wani daɗewa za mu yi ba, just one hour kawai.
Dr. Umar ya duba agogon hannunsa, 10 a.m. Akwai littafin da yake son dubawa saboda dab suke da zana final year exam ɗinsu ta barin makarantar, amma tun jiya 'yan faculty ɗinsu suke son ya yi musu tutorial. Bai ce komai ba, kawai ya maida kansa jikin window. "Karɓi wannan." Sadiq ya miƙo masa envelope. Dr. Umar ya kalle shi ya ja tsaki, sannan ya sake kauda kansa. Sadiq ya ɗan yi dariya ya ce, "Kai, ni fa na gaji da ajiyar su. Duk zan tattaro maka na kawo maka message ɗin da ake turo maka duk lokacin da ka bushi iska don niyyar kanka, sai ka karanta." Dr. Umar ya harare shi ya ce, "Wannan kuma matsalar ka ce." Sadiq yana dukan sitiyarin cikin dariya ya ce, "Ko dai taka matsalar ba, ni dai nawa ajiya to takardun sun fara cika mini ɗaki. Garan tattaro maka sai ka karanta, daga masoyanka ne, na sani." Taɓa baki Dr. Umar ya daidai lokacin suka iso cikin makarantar. A gurguje suka wuce faculty ɗinsu, lokacin har an taru a hall, kowa ba kowa ba ba ɓata lokaci ya fara gudanar musu abin da ya kai shi. Tunda ta sauko ƙafarta school ɗin ta haɗe fuska sosai, addu'a take a ranta Allah ya mata tsari ga duk wani mai mugun nufi a kanta. Haka kuwa ta samu damar yin signing ɗinta successfully. Bai fi ɗaya ya rage mata ba lokacin da ta je gun wanda zai yi, an ce baya nan amma ba zai daɗe ba zai dawo. Da haka take sauri yanzu ta koma kar ya tafi. So take yi gaba ɗaya ta gama ta huta, especially ma da ta ji har an fara lecture, su har yanzu suna shiririta. Form ɗin nata ta nema ta nema ta rasa, don haka ta fara binciken files ɗin. Bata tsaya gefe ta duba ba, kawai ta ci gaba da tafiya a hakan tana dubansa, shi yasa san bata san meye a gabanta ba. Garam ta ji ta yi karo da mutum, take file ɗin hannun nata suka watse ƙasa. Ba tare da ɓata lokaci ba kawai ta ji an ɗauke ta da wani irin gigitaccen mari. Haba Mira, ita ma bata yi wata wata ba, ta sharara mashi mari ga wanda ya mare ta yanzu. Don wannan alwashi ta ɗaukar makanta, duk wanda ya sake kawo mata reni ba za ta bar shi ba. Don a dalilin haka aka so yi mata auren dole, gara ta tabbatar wa su Anti Shafa sabgar samari ba sa gabanta. Take aka shiga kallon kallo tsakanin Dr. Umar Salis da Hafsat Ibrahim Mira. Gaba ɗaya mutanen da ke harabar wajen shock ne ya kama su, kai hatta Sagir da ke nesa da su tare da mutanensa sai da ya shiga shock. Take Mira ta sha jinin jikinta saboda tunowa da aika-aikar da ta yi, amma saboda yadda aka zuba musu ido yasa ta yi maza kawai ta sunkuya tana tattare fayil ɗinta. Tsananin mamaki ne cike da ɗimbin takaici ne ya makura Umar da har yanzu bai daina mata kallon mamaki ba. Ji yake kamar ya harbe ta da ƙafa dan haushi. Ɓacin rai ne ya sake kama shi da ya ga ko a jikinta tana shirin kwashe files ɗinta. Cikin zafin nama ya fisgo hannunta. Mira da ke sunkuye ta ɗago da sauri tana ƙoƙarin ƙwace hannunta, cike da rashin kunya ta ce, "Da Allah malam, sakar min hannu, ko an gaya maka ni irin sakarkarin matan nan ne da kuka saba bigewa akan layi? To ku sani kun yi na farko na share, yanzu kam a shirye nake da na ci mutuncin duk wanda yake neman shiga harkata." Ta yi magana cikin ɓacin rai ita ma saboda tunaninta irin waɗannan mazan da suka bangaje ta ne da gangan ranar da Sagir ya rungume ta. Wani kyakkyawan marin Umar ya sake kafta mata. Take Mira ta duka ƙasa a gigice tana sakin wani marayan kuka. Sadiq da ke gefensa tun ɗazu ya yi saurin matsowa a wajensa. Riƙo hannunsa yana faɗin, "Friend, ka bar ta haka nan, baka lura ita ɗin newcomer ba ce?" Wani mugun kallo Umar ya bi shi da shi, shi ga baki ɗaya ma ji yake yi kamar ya buge duk mutanen da suke wajen saboda tsananin takaicin da yake ciki. Ba a taɓa wulaƙanta shi ba sama da abin da aka yi masa yau. Mari kuma mace ma? Kai! Ya furta haka a fili yana dunkula hannunsa tare da kaiwa ɗayan hannun nashi naushi, jikinsa sai tsuma yake, ransa na suya. Sadiq ya dafa goshinsa, tabbas yau an taɓo 'yan maza, dole ya sake kamo hannun Umar ɗin don idan ya bar shi ya sake zuciyowa zai yi wa 'yar mutane lahani. Cikin rarrashi da lamana Sadiq ya samu nasarar janye Umar daga wajen, especially da ya ga mutane sun fara taruwa a wajen sosai. Tafiyar suke da wuya Sagir ya matso wajen, ransa fari tas. Abin da ya daɗe yana buri kenan, kullum idan ya kalli fuskar Dr. Umar ji yake kamar ya kafta masa mari, amma babu damar hakan. Don haka ya murna ƙwarai da irin marin da Mira ta sharara masa. "Well done, baby," Sagir ya furta cikin tsananin farin ciki yana tafa hannu. "Kin yi babban aiki," ya furta yana sunkuyawa kusa da ita. Dagowa Mira ta ganin Sagir ne ta banka masa harara cikin takaici. Kwashe files ɗin ta tana jifansa da mugun kallo ta bar wajen.
Za mu haɗu ne, ya furta yana bin ta da kallo, ganin yadda shi ake kallo ana dariya ƙasa-ƙasa saboda ya rufa shi da ta ya miƙe fuskarsa a haɗe ya bar wajen. Can jikin wata bishiya suka zauna tare da mutanensa. Faisal ya ce, "Oga, yau fa yarinyar nan ta zo da raina hankali." Sagir ya ce, "Marin da ta yi wa ɗan raina hankalin nan ya sa na ƙyale ta, ba dan na fasa abin da ne niyya ba. Dole ma na kwashi ni'imar jikinta." Nan sauran mutanen suka fara zuga shi. "Ai karkaji komai, umarni kawai zaka bamu mu cafko maka ita." Sagir ya girgiza kai yana hango yadda za a tafi da abin. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.